حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Inda aka faɗa, insha Allah za a dinga bin mu'allaka kuma za a dinga bin shu'ara din. Yanzu mu'allaka da za mu tashi ta biyu ita ce ta Ɗarfa. Mu'allaka ta Ɗarfa a yawan nasa ta zama shafi 308. A shi Ɗarfa, kamar da yawa suka bayyana dangane da tarihinsa, cewa shi Ɗarfa yaro ne matashi da yake yayi waƙa ya ƙare a rayuwarsa bai fice shekara 20 ba ko da kaɗan, kuma ya yi rubutu na mu'allaka. An ce da ya haife shi a shekara ta 543, ya rasu 561 miladiya. Yana daga gwanayen waƙa a cikin wato mawaƙan jahiliya, har ma da yawa sukan ce ai bayan Imrul Qaisi to shine za a ci na biyu. Waƙarsa tana da inganci ƙwarai, tana da nagarta, kuma tana cikin waƙoƙin da aka rubuta su mu'allaka. Yawa marawaita sun ce bayan mu'allaka na yana da waƙoƙi da yawa. Ya taso a ƙasar Bahrain, kuma yana cikin shekaru na matashi ya zama to aka kashe shi, yadda da yawa malamai suka faɗa, wanda saboda tarihi cewa a wani sarki ne ya rubuta musu takarda da cewa aje a kashe su. Sai aka ba shawara cewa yadda takardar su yake, amma abokin tafiyar sai jefar da tasa. Da haka shi da ya kai takardar, aka je aka ce to ka zaɓi irin kisan da ake so a yi ma. Ya ce shi a ba shi giya, idan ya sha ya ƙoshi, daga baya kuma a sare shi da yadda aka shi. Ba haka aka kashe shi. Da haka waƙa tasa ya fara da ita da li Haulata adlalun bi burqati samadi
وقوفا بها
sabi alayya madiyahum لا تحال
يقولون كسا وتجلد
كأن ودوج الماء
لقيت غربة خلايا سفين بالنواسف من ددي أدولية القوم سفينة اليد يجور بها الملاح دورا ويعتدي يشق باب الماء حيث محابها كما قسم التربة المقالل باليد وفي الحي أهواء أنفذ المرشد مزاهي سمدي لؤلؤ وزبرجدي خذول الجرائي رب رب بكميلة تناول أطراف البرير وزرددي وتبسم أن الماء كأن
منورا تخلله الرمل دئس له ندي ستره إراد الشمس إلا لذاته أسرف ولم تقدم عليه باسمه ووجه كأن الشمس ألقى رداءها عليه نقي اللون لم يتقلد.
وإني لأمضي الهام
عند اعتصاره بأوجع مرقال تروه وتقتدي أهلا.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
لخولة أطلال ببرقة فأمدي تلوح كباقي الوشم في ظاهر اليد.
Wannan ita ce mu'allaka ta Imru'ul Qaisi. Imru'ul Qaisi da ya yi mu'allakarsa wato a na Ɗarfa bin al-Abad. Can wajen 100 da wani abu da wajen 70 ne. Saboda haka wasu ke ai abin da ya sa iwaƙan nan saboda cewa wasu raƙumansu ne suka ɓata, Yi alwashin cewa da waƙa zai dawo da su, waƙarsa ce za ta sa a da masa da su. Shi ne sai waƙar yana cewa li Haulata atlalun bi burqati samadi. Wato atlalun kufai ya tabbata li Haulata, ga Haulatu, bi burqati samadi, a guri da ake ce masa Burqatu, wanda yake matattara ce ta yashi. Matattara ce ta yashi wadda a nan wato yake cewa akwai waɗansu tsofaffin gidaje wanda suka kasance gidaje ne na wato Ɗarfu bini Abad Albakri. Yana so ya siffanta gidajen masoyiyarsa wanda taluhu, shi guraren nasu yana yin haske ka baƙil washami, kamar ragowar wato shaushawa a zahirin hannu, a zahirin hannu. Saboda haka yana nuna cewa a nan zai magana da farko waƙar tasu da nasibi. Nasibi yadda aka faɗa shine wanda aka ci dama mahaƙi fara zuwa da bege ko kuma da sunayen gurare kafin ya shiga zuwa cikin abin da zai yaba. To da haka shi ma ya fara da sunan gurare, inda shi ma Imrul Qais ya fara. La ya kawo ta na Imrul Qais ya zamanto ya fi yawa daga shi nasa, ya zamanto ya fi yawa daga shi nasa. Nan da ya faɗi cewa wata mata da ake kiranta Haulatu Alkulabiya, an ce ita mutumiyar Kilab ce, Alkulabiya wadda take a Kilab, Banu Kilabi ko Banu Kulaibi. To ita yake yaba a nan, sai yake cewa ita wannan mata tana da wani guri kango wanda yake a matattarar yashi da duwatsu. A wannan gurin sai zamanto wato a gurin ya zauna, an zauna an daɗe an bashi, amma ragowar gurin akwai alamomi kamar yadda idan aka yi zane a bayan hannu irin na shaushawa, kamar yanzu a ce an yi fulawa irin ta masu ƙunshi ta fara bajewa, amma za a dinga gano alamun wannan. Da an zo za a iya gane ga shatin gidan suwa ne, ga shatin ɗaki, ga shatin mashiga gidan. To shi yake so zai fara bayani a kai. Ita wani tunan yadda aka faɗa tana daga cikin Banu Kulaibi, mace ce wadda take wato yake siffanta gidanta da inda yi soyayya da ita. Na'am.
نعم. وقوفا بها صحبي علي مطيهم يقولون لا تهلك أسا وتجلدي.
Wuqufan biha sahabi, su abokaina suna tsaye a kaina, alayya a kaina, sun tsayar da abin hawansu a daidai kaina ne ko ina tsaye saboda ganin wannan gidan na masoya ina zabga kuka. Yaquluna, suna cewa la tahlik, ka halakar da kanka, asan dan bakin ciki, wa tajalludi, ka jure. Da na Imrul Qais da ya ce wa tajammali, da wannan da ya ce wa tajalludi, wanne ne yafi fusaha? Menene bambancin tsakanin tajammuli da tajalludi? Saboda haka shi dai ɗan face wa tajalludi, ka daure. Me ma'anar tajalludi? Ma'anar tajalludi shine abin da mutum ya zamanto ya daure a kansa ya kuma haɗi, shine haƙuri da juriya. Can shi kuma ka kyautata haƙuri, ka kyautata haƙuri shine tajammuli. Na'am.
كأن هدوج المالكية غدوة خلايا سفين بالنواسف منددي.
Ka anna hudujal malikiyati, kai ka ce abin hawa shine ake ce masa wato darbuka wanda ake dora akan raƙumi. Wannan malikiyati na wannan matar da yake so zai raba gudwatan a garin da yake ya waye, halaya safina, kai ka ce manyan jiragen ruwa ne, bin nawasifi, da ƙananan jirgin ruwa suke kewaye da su, min daɗi, daga guri da ake ce masa Dadu. Wasu ka ce a shi Dadu ɗin nan suna ne na wani guri. Wasu ka ce a'a, suna ne daga wasa. Don haka yana nufin ita wannan masoya tasa wadda take malikiya, ranar da za su rabu a wannan kwari da ake kiransa kwarin Dadu, kayan da suke kan raƙumi ya kamanta su da wato kayan da suke kan jirgin ruwa manya-manya a kan raƙuma. Kuma ya zamanto a sannan ita saboda tsananin wato abin da yake tsakaninsu da ita na wasa, shine min daɗi daga wasa, abin ya girmame shi, ya kiɗima shi, ya rasa inda zai sa kansa. Inda aka ɗauki min daɗin ma'ana saboda wasa, wasan da yake da ita ne Tayar da hankali in ta tafi kuma wace ce abokiyar soyayyar da za a yi wasa? Ko kuwa a kwarin ne da ake kira wato audiyatu, kwari da ake kiransa da dadu. To idan ta ba wannan gurin kuma gobe a gurin wa za a samu? Shi yasa akwai saɓani na dangane da masu sharhi, wasu sun ce wasa ake nufi, wala da minni walastu min daɗi, ko da mai al-ishirin yake faɗa. To haka shi ma wannan aka ɗauke shi akan haka. Wasu ka ce a ai kwari ne da ake kiransa da dadu. To na'am.
Adawliyatun aw min safin ibn Yamin yaduru bihal mallahu dawran wa yahtadi.
Ita wannan masoya daga ƙabila ce ta Bahrain wanda ake cewa Adauliya. Namiji ana ce Adauliyu. Mutum ya ce wata shi da ƙabila Adauliya. Kuma ita ɗin nan aw min safin ibn Yamin, kai ka ce daga jirgin wani mutum da ake ce masa Ibn Yamin, shi ma dai daga ƙabila Adauliya yake. A yajuru bihal mallahu, jirgin ruwan yana gudana da ita ɗauran wani lokaci, wa yahtadi, wani lokacin kuma yana tafiya wato a matsakaiciyar tafiya. Shi yasa ita wannan jirgin ruwa ya kamanta ta da raƙuma a cikin tafiyarsu dangane da yadda suke gudu a cikin jeji, wani lokacin tafiya madaidaiciya, wani lokacin kuma tafiya ce mai gudu da take sa wanda yake kai wani lokacin sai yana tafiya yana karkata.
Na'am. Yashqu hababal ma'i khayzumuha biha kama qasama turbal mafayil bil yadi.
Haizumu ha, kirjinta, ya shuku, yana keta hubabal ma'i, kumfar ruwa, biha da ita, kama kasamar turbal mafayilu bil yadi, kamar yadda hannun mai wasa irin na HMK, wasa da ake da ƙasa a sa HMK da za a canka da ita, ana tafiya sai an gama, sannan kuma sai a rarraba, sai a ce kun zaɓi gidan ya. To yadda yake rarrabawa haka shi ma nan ƙirjin nasa na ita abu hawa yake keta kumfa yana rarraba ta, kai ka ce irin wannan HMK ce da yara suke yi ake rarrabawa.
Wa fil hayyi ahwa yanfudul marda shadinun mazahir sumdai lu'lu'in wa zabarjadi.
Wafil hayya, a cikin ƙabila ta Adauliya akwai ahawa wanda yake mai baƙin idanu, yanfur murda, yana karkaɗo 'ya'yan itace, shadinin, wanda yake ƙiba-ƙiba, muzahir sumɗai lu'ulu'in wa zabarjadi, wanda yake bayyana zaren sarƙa guda biyu na lu'ulu'i da zubar jadi. Ma'ana yadda idan abin raƙumi yana cin kamar bishiya, kaga miƙa da wuyansa yake yana kamo 'yan itace, kuma idan ya fusgo zai jawo sai reshen ya girgiza. To ita ma irin tafiyar da ake yi to a cikin su tana da irin wannan siffar, sai dai cewa ita muzahir sun ɗai tana bayyana sarƙa guda biyu, sumɗu sarƙa ala ƙadar wasu ɗin sumɗi yun ta ƙadar sumɗu, saboda haka sumɗi zaren sarƙa. Ita wuyanta ba kamar na raƙumin ba ne, shi babu abin wuya, amma ita da akwai abin wuya, kuma abin wuyan nata ma kala biyu ne, ga na dutsen lu'ulu'i, ga na dutsen zubar jadi. Shi yasa suna ɗaukar ido, suna ƙyalli a wuyanta.
Khuzulun tura'i.
Da shi da na Imru'ul Qais da yake cewa idza hiya nasarhu wa laysa bi mu'addal, kaga ma'anar ta zo ɗaya kenan ko? Da yake cewa wajidin kajirin rimi laysa bi fahishin, shi Imru'ul Qais yake cewa wuyanta kamar wuyan barewa ne, amma shi wuyanta ba mai muni ba ne, domin ita yana zamantowa ba za a ce babu abun wuya a wuyansa ba. Amma shi ɗarfa sai ke cewa a'a, ai ita tana miƙe wuyanta da zaren sarƙa guda biyu na lu'ulu'i da zubar jini. Wanne ya kusa? Wanne ya kusa? Wanda cewa ai wuyanta ba za a ce babu abun ado ba, saboda haka laysa bi fashi za iya nasaru wa laysa bi mu'addali ba, kuma ya zamanto mara kayan ado ba. Shi ko ne ya faɗi ma kayan adon da launin su, kaga ya ma fito da abin kenan. Dan haka nan ɗarfa ya ma fito da adon wuyan nata, kuma shi da barewa ya kamanta ta, shi kuma wannan da dogon wuyan raƙumi yake kamanta ta. Na'am.
Na'am. Khuzulun tura'i rabraban bi khamilatin tanawulu idrafal bariri wa tartadi.
Ita wannan wato da yake kamanta ya ce alhali khuzulun wadda ta bar 'ya'yanta, ana cewa khazalat auladaha, ta bar 'ya'yanta. Wannan shi raƙumin ko ita barewar ta bar 'ya'yanta tana kiwo wata rabraban, kuma tana yin kiwo a cikin wato garken bareyi irinta.
Bi khamilatin, a cikin sarƙiyar wato bishiyoyi inda suka yi kurmi suka haɗe, suna ake cewa hamila. Tanawula atrafal bariri, tana wato samun wa'yansu ɓangaren na ɓauna watar daɗi, tana kuma mayafi, kamar kace idan ta miƙe tana kiwon, kamar ga mayafi ta yafa, amma kuma tana cikin dabbobi tana kiwo. Ita kamar ba dabba ce, amma gashi ta yi kama da su, sai dai ita ta fi su, tunda ita ga ta da kayan wuya da kayan ado da wane ne da menene. Da haka yana so ya kamanta ita wannan masoyar da cewa a cikinta ta yi kama da barewa, barewar da take wato ita ta rabu da 'ya'yanta, ta taho kiwo cikin 'yan uwanta bareyi, ta yanda yanzu wannan yanda take da kyau haka take da kyau. Barewa wadda take tana shayarwa tana da ɗaukar launi mai kyau, kuma tana kiwo a cikin ƙasa ma'abocin bishiyoyi da rairayi wanda suke mai tasowa, wanda yake ya kewaye itace, wanda kai ka ce bishiyar da take tsinka kamar ta lulluɓa ne da bargo.
Wata busumu an alma.
Da haka nan duk me yake so kamanta shine tsawon wuyan nata da yadda take miƙa shi zuwa 'ya'yan itaciya, shi yake so mi kwatanta da wuyan ita masoyar tasa dangane da kyan tsawon wuyan nata.
Wata busumu an alma ka anna munawwiran takallula hurrar ramli da'isun lahu nadi.
Ita wannan masoyiya tana yin murmushi an alma, wato daga mushirya, wushirya wadda take alma mai jallebe, jallebe wanda yake ya zamanto ka anna munawwiran, kai ka ce an haskaka shi, hasken da yake fitowa ta halala hurar ramli, kamar ya sauka ne a cikin matattaran yashi, yashin da yake lahu nadi, yana da danshi. Yana kamanta wushiryarta da kuma jallebanta da kuma yadda haƙoranta suke farare, da cewa masoyar tasa tana da wato siffa ta kyawun haƙora da wushirya, wanda haske yake fito a tsakanin wannan wushiriyar tata.
Saƙatu iyatu shamsu illa lifatihi.
Ta ce ya tushe su hasken rana shine iyatu, shayar da shi, wato ya shayar da shi wannan leɓen nata. Hasken rana, kamar yanzu mace ce ta ɗau jan baki kuma ga haske ya haskaka ta, sai ga yana wani ɗan maiko maiko. Illa lisati, sai ko dasashin, shi dasashin ba a sa masa jan baki ba, amma usiffa, shi dasashin an zuba masa, an barbaɗa masa.
Walam nakdim alaihi bi ismi.
Walam takdim alaihi.
Walam takdim alaihi bi ismi.
Usifa bi ismilin, an yayyafa masa wani gari na kwalli, an yayyafa masa gari na kwalli. Walam takdim alaihi, ba ta yin cizo a gare shi, ba ta da cewa tana cizo da harshen da haƙorinta ba. Abin da yake nufi shine cewa su yana daga nau'in ado da sukan yi, shi leɓen dasashin su kusa da haƙoran, sukan samu wani nau'i na garin kwalli mai kyalli haka yana wabal, dan samu a zuzzuba a wajen, sai zama in ta buɗe shi kansa wannan kyallin kwallin yana daɗa ƙawata dasashin kuma yana ƙara hasken haƙoran. To irin wannan ta idan ta buɗe bakin, yadda ka san yanzu a ce wata ta sa haƙoran maka yana walƙiya, wani sai ka ga ganin haƙoran kawai shi an gama da shi. Wajen.
Wajhun ka anna shamsa alqadr da'ahu alaihi naqiyul launi lam yatakhaddadi.
Wajen fuska ta tabbata a gare ta. Don haka kusancin daga farko da ya fara ya haulata zuwa wato a wafil hayi, to nan za a ci iya can baya abin da yake yi shine nasibi, yana magana guraren da ita masoyar ta zauna da sauransu. Amma daga wafil hayi a hawayen ful murda shadinun muzahiru sun ɗaya ulun wanzu bar da ni, to ya koma zuwa ga gazal, waƙa wadda take ta shafi kamar gazal kenan. Saboda haka a nan ya fara waƙa wadda ta shafi kamar soyayya. Shi yasa shi ma za mu ga iya baitin da ya ɗauka a wajen gazal ɗin. Da aka ce a nan ita masoyiya tana da fuska, kai ka ce rana ce ta yaye mayafinta. Ya kamata rana da mace, sai ya shafa mace, sai ya nuna zuwa wani abu daga lazumanta, shine mayafi da mata sukan yafa. Saboda haka sai zama a nan kamar isti'ara ce da cewa ranar nan wata mace ce kyakkyawa da tana cikin mayafi da sutura, ba a gane kowa ce ba ce, amma da ta so a gane kyanta da haskenta sai ta cire mayafinta. Alayhi na launi, Wanda na iya launin, kyakkyawan launi, tsarkakakken launi ya tabbata gare ta, lam yatakhaddari, wanda launin nata babu wani abin da zaka gani na aibi ka ce ya samu gurɓata a cikinsa. Don haka wannan masoya ta yana kamanta ta da cewa mace ce wadda take kyakkyawa, wadda kuma tana cikin sutura, amma da ta yaye sutura fuskar tata sai aka ga hasken ta yayi kyau, yayi haske, kuma ya ƙara wa wannan leɓen nata da yake da ɗaukar ido kyau, wanda babu wani abin aibi a tare da ita. Ya kamanta siffarta kenan, fuskarta da haske da kuma tsarkin launi.
Wa inni la'amdi lahammi in dakti.
La'amdi.
Na'am.
Wa inni, ni ko la'amdil hamma, ina zartar da damuwata in dai wani abu ya zo min, to yanzu nake maganin abu. In da kati zarihi, yayin da abu ya zo min na damuwa, ba na tsayawa wai wani abu ya dame ni, yanzu nan bi auja'a.
Bi auja'a mirqalin
Zan iya gusar da bakin ciki na idan na hauka karfar taguwa ta mai kala mai takama ruhu da take tafiya wa tattali tana yin kuma sammako, wadda take maraice da sammako. Yanzu nan zan hau in je inda nake so in biya buƙata ta, duk wani abin da ya dame ni in maganin sa. Dama ka tsaya ka ce sai an biya ma buƙata, to ai shine kake fama, dan ba abin da zai so sama gurin da yake ma kaikayi in ba farcen ka ba. Zuwa da kai ya fi sako.
Amunin ka alwahil irani na sa'atuha ala lahimin ka annahu zara burjidi.
Kuma ya kai 10 ko?
Allah ya
Sai a tashi amuna.
Allah ya saka da alkhairi.